Masu kallo da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barka da sake kasancewa tare da ku a cikin wani shirinmu na labaru wannan lokacin, wanda ni Fatima Hassan zan kawo muku. Ina muku barka da ranar Juma'a, babbar rana. Allah sada mu da alkhairin da ke cikin wannan ranar. A yanzu dai za mu buɗe labarun namu da ƙasar Najeriya, yayin da dai a ƙasar Najeriya shugaban ƙasar Bola Ahmad Tinubu ya rattaba hannu kan wata yarjejeniya da ƙasar Brazil da nuna sufuri da kuma kai tsaye tsakanin ƙasashen Najeriya da ƙasar da tafi ƙarfin tattalin arziki a kudancin nahiyar Amurka. A ranar Litinin aka kammala yarjejeniyar lokacin da shugaba Tinubu ya kai ziyarar aiki Brazilia, babban birnin ƙasar. Har ila yau dai muna ƙasar Najeriya, yayin da asusun tallafawa ƙananan yara ta Majalisar Ɗinkin Duniya UNICEF ya yi gargaɗin cewa yunwa na barazana ga rayukan yara 420,000 daga cikin miliyan 3.500 da ke cikin tsananin buƙatar abinci mai gina jiki a Najeriya, biyo bayan tsadar rayuwa da kuma ayyukan ta'addanci da ke ci gaba da yaɗuwa a ƙasar. Sai kuma mu tsallaka can ƙasar Algeria, yayin da a ƙasar Algeria dai ta sake ta sakeyar wasu 'yanci rani 'yan asalin ƙasashen Afirka ta Kudu da Sahara zuwa yankin Agadas da ke jamhuriyar Nijar. Bayanai na nuni da cewa daga cikin waɗanda aka tasa su har da waɗanda ke ɗauke da raunuka sakamakon banka musu wuta lokacin da suke tserewa a hannun jami'an tsaron Algeria. Sai kuma mu leƙa can ƙasar Benin, yayin da ƙasar Benin ɗin dai ta sanar da fara aikin samar da cibiyoyin wutar lantarki guda huɗu masu ƙarfin megawatt 60 a ƙarshen makon da ya gabata. Ƙungiyar Axian Energy ƙarƙashin wani tsari da ya shafi ƙasashen Afirka da wani kamfani na jamhuriyar Benin mai suna Sika Capital suka cimma wannan yarjejeniyar. Sai kuma mu tsallaka can ƙasar Uganda. A ƙasar Uganda dai wata jam'iyya, ko kuma in ce jam'iyya mai mulki da ta shafe kusan shekaru 40 tana mulki, ta sake zaɓen shugaban ƙasar Yoweri Museveni mai shekaru 80 a matsayin ɗan takararta, 'yan lokuta kaɗan bayan kammala babban taro na jam'iyyar National Resistance Movement. Shugaban mai shekaru 80 ya sake zama shugaban jam'iyyar na RMN, wato National Resistance Movement. A ƙasar Ethiopia kuwa an rataba hannu kan wata yarjejeniya tare da wani reshe na rukunin kamfanonin Dangote na Najeriya domin gina wata masana'antar samar da takin zamani mai darajar dala biliyan 25, in ji Firaminista Abiy Ahmed. Ya ci gaba da bayyana cewa yarjejeniyar da aka kulla tare da Dangote Group na attajirin Afirka ta za ta sanya Ethiopia cikin manyan masu samar da takin zamani a faɗin duniya. Ɗaruruwan mutane ne suka rasa muhallansu a jihar River Nile, sannan kuma gwabban gine-gine sun rushe sakamakon ruwan sama mai ƙarfin gaske, wanda haka zalika kuma akalla a mutum 14 ne suka rasa rayukansu sakamakon ruwan sama da kuma ambaliya wanda ya afku a jihar a kuma yankin arewa maso gabashin ƙasar Sudan, kamar yadda kafafen yada labarai na cikin gida suka bayyana. A jamhuriyar Nijar kuwa ita ma ta fuskanci ambaliyar ruwa, yayin da mutum 110,000 ambaliyar ruwan ta shafa a cikin jihohi takwas na ƙasar zuwa ranar 28 ga watan Agusta, a cewar gwamnatin ƙasar. Ministan kayayyaki da ababen more rayuwa na ƙasar kuma mataimakin shugaban kwamitin hana ambaliya na jihar, Kanal Manjo Salisu Muhammad, wanda ya bayyana hakan din. Shugaban ƙasar Burkina Faso Captain Ibrahim Traore ya tattauna da jami'an ƙasar Oman a birnin Ouagadougou a ƙoƙarin da ake yi na bunƙasa zuba jari a ƙasarsa. Tawagar Oman ƙarƙashin jagorancin shugaban asusun masarautun Oman Abdulsalam bin Muhammad Al-Murshidi ya tattauna da shugaban na Burkina Faso kan hanyoyin zuba jari tare da bayyana zuba jarin a fannonin harkar ma'adanai da noma da sauransu a ƙasar ɗin. Sai ƙasar Rwanda, yayin da ƙasar ta tabbatar da karɓar 'yan gudun hijira guda bakwai daga a'a ƙasar ta tabbatar da karɓar 'yan cirani guda bakwai daga Amurka a cikin wannan wata na Agusta ƙarƙashin yarjejeniyar da suka cimma da hukumomin Washington, inda aka jibge su a ƙasar da ke a gabashin Afirka. Wata cibiyar bincike akan ayyukan soji na hayar Wagner na ƙasar Rasha a ƙasar Mali, wato The Sentry, ta bayyana yadda sojojin suka gazawa wajen samar da kyawawan sakamako da aka sanya rai ta fannin tsaro a tsakanin watan Janairun shekarar 2022 zuwa watan Disamba na wannan shekarar da muke ciki ta 2025. A can ƙasar Faransa kuwa, jam'iyyar RN ta masu tsatsauran ra'ayi ta ce ba za ta amince da wani shiri na ceto gwamnatin Firaministan ƙasar Francois Bayrou daga rugujewa ba.
Bayrou dai ya yi kira da a kafa kuri'ar yankan ƙauna kan gwamnatinsa a ranar 8 ga watan Nuwamba mai kamawa, duk da irin alamu da ake gani daga ɓangaren masu sassaucin ra'ayi da tsatsauran ra'ayin a majalisar na shirin kada kuri'ar rashin amincewa da kafa gwamnatin tasa. Ƙasashen Faransa da kuma Birtaniya da kuma Jamus sun kaddamar da wani tsarin kwanaki 30 da za a bi a wurin ganin dawo da takunkumin Majalisar Ɗinkin Duniya kan Iran dangane da shirinta na mallakar makaman nukiliya da ya jawo wa ƙasar ruwan bama-bamai daga Isra'ila da kuma Amurka watanni 2n da suka gabata. A yayin da Isra'ila ke ci gaba da zafafa hare-harenta ta ƙasa, an yi amfani da manyan makamai da kuma wasu bama-bamai wajen rusa gidajen Al-Zaitun a yankin da ya mayar da ita kufai tare da mayar da ita kufai tare da korar mazauna wannan yankin din, lamarin da ya jawo suka ƙasashen duniya kan laifukan yaƙi tun bayan fara kai hare-haren ƙasa da wata wannan watan. Isra'ila dai ta rusa gidaje fiye da 1,500 a unguwar Alzaitun da ke birnin Gaza, in ji hukumar kula da agajin fararen hula ta Falasɗinawan. Masu kallon mu, a daidai wannan gabar za mu kawo ƙarshen labarun namu, sai kuma zuwa ƙarfe 7:30 na yammaci za ku sake sauraron manyan labarun duniya domin sanin mai duniya take ciki. Ni Fatima Hassan nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.